Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman da za mu gabatar muku da shi daga gidan rediyo da talabishin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shiryensu a kafafen sadarwa na zamani. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta www.salwartv.com.ng. Sunana Amina Musa Yammawa. Shiri akan ayyukan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina a zauren majalisar tarayya da ke Abuja, wato Honorable Salisu Iro Isansi. A ranar 21 ga watan 11, shekara ta 2021, ya kawo gagarumin ci gaba a wasu mazaɓun shi da yake wakilta. A wannan rana ta 21 ga watan 11, da misalin ƙarfe 10 na safe, aka ƙaddamar da aikin ginin makarantar firamare sunkutukum a gidan kwakwa da ke Malali Locus.
Haske maganin duhu.
Haske maganin duhu.
Haske maganin duhu.
Haske maganin duhu.
Haske maganin.
A tsakani da Allah, wannan abu da Alhaji Iro Ishamsi Salisu ya yi, sai san barka. Dalili ko shi ne wannan ne karo na uku ko huɗu da aka gayyace ni in je in buɗe ayyuka irin na alheri na ilimi. Na je Government Day Secondary School Ƙofar Yan Daka, inda aka yi makaranta aji uku da kujeru. Na je a ATC Katsina, inda aka yi makaranta, inda aka yi an gina makarantu. Mun je filin Kanada, inda aka gina wasu makarantu. Yanzu za a gina a nan, za a gina School of the Blind, kuma da kuma ICC Center wanda kai. To in ma da waɗanda suka yi, to tsakani ga Allah ba wanda ya hika. A nan ina cewa wanda ɗan majalisar Kurfi Dutsen Ma, a Honorable Arma Ya'u, da ya gina makaranta da gurgun mai aji wajen 30, ba wanda aka samu wanda ya na gina wannan makarantu ga maka. Saboda haka abin alheri ne, muna maka godiya ta musamman. Ka taimaka mu mai girma gwamna Right Aminu Bello Masari wurin ƙoƙarin shi to reposition education in Katsina State. Jama'a, a nan ba ku zaɓe tumun da ba.
Ya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana da za mu kaddamar da wannan aiki wanda muka sa shi ya taho a cikin constituency projects namu, wanda muka yi alkawari a lokacin da muka fito yaƙin neman zaɓe da cewa a ɓangaren ilimi za mu yi koyi da babanmu Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, da sauran ɓangarori da za su amfani al'umma. Wannan ya sanya muka ga cewa ya kamata a ce mun ɗauko makaranta Tsunkuyan mun kawo ta a wannan unguwa wanda ya cancanta a ce suna da makaranta. Daga na san mai girma gwamna ya ta tunani duk hanyoyin da ya kamata na samu makaranta don 'ya'yansu su sami ilimin da ya kamata. Muka haɗa kai a wuri ɗaya, aikin da na zo da shi ya ba mu shawara tare da mutanen kirki da muke gani a wannan wuri, aka zo har gashi yau za a ƙaddamar da makaranta, complete makaranta, don al'ummar wannan yanki, al'ummar ƙaramar hukumar Katsina da jihar Katsina su amfana da ita. Sannan akwai azuzuwa kamar yadda Professor Badamasi ya yi magana. Daga nan za mu wuce mu je makarantar a School for the Blind, mu je can ma akwai azuzuwa da za a yi, suna can suna jiran mu, za mu je su ma a sashen gini, kuma na fatan cikin ɗan lokaci a gama Sannan sauran wuraren ma suna tafe, ba za mu so mu faɗi wuraren ba sai in aikin ya tabbata kamar irin yadda wannan ya tabbata. Allah da shi ma za a zo. Akwai hanyoyi guda uku wanda za mu je daga nan. Akwai hanya wadda ta taso daga Mobil zuwa roundabout na KTSTA, kuma tana daga cikin abin da za mu kaddamar kafin sai injiniya zai mana bayani, sannan kuma contractors za su zo su ci gaba da aiki insha Allah. Akwai hanya da ta taso
Ba na gaban ka.
Ta ƙare a ƙofar Marusa, ita ma tana daga cikin wurin da za mu kaddamar.
Muna godiya 'yan gabas.
Hanya daga IBB Way ta shiga filin Canada, ta haɗe da titin Katsina Steel Rolling Mill. To insha Allah ita ma tana daga cikin wurin da muke son a kaddamar. Duba da lokaci, gashi kuma lokacin sallah na hararo mu, ina fatar zan takaita daga nan wurin. Kuma ina godiya mutanen da suka zo wannan wuri, har da wakilin sanata na ainihin Sanata Sadiq Yar'adua. Ina godiya matuƙa da dukkan ainihin wakilai da suka zo, musamman wakilin ainihin a kantoman karamar hukuma da kuma shi ma shugabanmu, kuma wanda ke ba mu shawara, ke ba mu haɗin kai. Kuma ina neman afuwa, ba na manta ba ne, amma na tuna da shi ma ES namu yana wannan wuri. Mun san irin gudunmuwar da ya bamu. Alhaji Manar, muna godiya matuƙa. Ina fatar Allah ya sa taro ya tashi kuma lafiya. Assalamu alaikum.
Amana ne, Katsina Central daga isansa mun ka tantance.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina Central daga isan su mun ka tantance.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina Central daga isansa mun ka tantance.
Shi ya gaji arziki, kuda ganin shi bai yi rowa ba, ya fi wanda ke son tarin kuɗi, ku tantance.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina Central daga isansa mun ka tantance.
Salisu Iro bai buƙatar mota, ya hauta tun baya, kuma gashi baya buri na ginin gida kusa lura.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina Central daga isansa mun ka tantance.
Tarbiyya jinin ka ce, ka gaje ta tun gurin manya, ka ɗaran maɗan fasa ƙofa.
Bayan kammala ɗora tubalin ginin wannan makaranta, sai aka wuce makarantar makafi da ke ƙofar 'Yan Ɗaka, inda a nan ma aka sa harsashen gina azuzuwan karatu guda biyu.
Salisu Iro mun ka tantance.
Ka taimake ni ya Allah, bai cika na tsarawa.
Appreciation to His Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, for having time to grace this event. Our profound appreciation goes to the honorable member representing Katsina Central, Alhaji Salisu Iro Isansi, for bringing such laudable project designed to complement the effort of His Excellency, Right Honorable Aminu Bello Masari, CFR, in moving education to the greater level.
Kuma ba a manta da 'yan uwanmu ba masu larura, shi yasa wannan makarantar ake kula da ita. Har shi Honorable Iro Isansi, wanda yake shi dole da ya damu, ai unguwarsu ce, menene kaza da kaza, duk dai gashi nan. Saboda haka shi ma ya zaɓi wannan makarantar ya zo ya gwada irin waɗannan gudunmawa tasa. Kuma gudunmawar gwamnati ta fi ta kowa, domin kun ga wani daga cikin nakasassu wanda mukamin mu ɗaya da shi a wurin mai girma gwamnan jihar Katsina, saboda muhimmanci da gwamna ya bada. So gwamnan jihar Katsina ya ba wa ilimi muhimmanci, ba da masu ya faɗi a wancan wuraren. Idan mutum yana so ya ji menene aka yi a sashin ilimi tun da aka ƙirƙiro jihar Katsina, ba a taɓa yi ba, ba kuma za a kwatanta ba. Haka sauran ayyuka da kuka sani, ga kwamishinan gona, in muka ɗauki ɓangaren noma kaɗai muka faɗi abin da gwamna ya yi, ba a taɓa yi ba, domin ga su nan lokacin da muka hawa gwamnati an sai da taki.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya yarda ya ba da iko akan wannan ayyuka na alhairi da Alhaji Salisu Iro Isansi yake yi a cikin ƙaramar hukumar nan ta Katsina. Ko ba a cewa komi, ko ba a ce komi ba, Mutane ya kamata su tsaya su diba su ga irin ƙoƙarin da bawan Allah nan ke yi da kuma irin yadda sadaukar da kanshi da rayuwar shi a bisa ga ayyuka na alhairi da ya ɗauko yana yi a cikin wannan karamar hukuma ta Katsina. Wanda duk kun lura, kun fahimci wasu al'amura na rayuwa game da Alhaji Salisu Iro Isansi, abin da yake yi. Duk hanyoyi ne ya ɗauko na sadakatar jariya, duk abin da yake daga gina makarantu sai hanyoyi, duk abu ne wanda in yayi yayi shi kenan har sai yau
Abin da ake yi ba a gama ba, kuma ba a gama ba.
Kuma abin dibawa ku diba ku gani, duk takon da ya ɗaya, biyu, uku, huɗu, takon mahaifin shi ne ya biyo cikin. Saboda yau an Allah ya ji kan Alhaji su da rahama.
Gida gida ya bashi.
Ba za mu taɓa mantawa ba, ba za mu taɓa manta wannan abu ba, kuma ko ina muka je, ko ina muka tsaya, sai mun yi wannan magana, sai mun sake yadda ta gaskiya.
Ya musu gaskiya babanmu.
Saboda Alhaji Salisu, Alhaji Iro Isansi, ga makabarta nan tun da aka gina ta ta abatuwa aka rasa wanda zai zagaye ta, sai shi Allah ya ba iko je gina zagaye ta, ga ta nan ana ta cin amfani daga nan kila har tashin kiyama makabartar nan. Aikin alheri ne wannan mutum. Kaga duk abin da Alhaji Salisu ya ɗauko ya taho zuci yana so yi gado yayi, kuma ga kuma ya samu mutum na kirki, na ƙwarai, mutumin kirki. Ba wai ina hidi ba ne yan siyasa don ku sani, ba kuma ina hidi ba ne don in yi fadanci ko don wani abu. In magana ta zo ta Allah, tsakaninka da Allah ka yi gaskiya abin da mutum. Saboda haka Alhaji Salisu ya ga abin da shi mai girma gwamnan jihar Katsina shi ma ya ɗauko bisa layi yana yi. In ka lura da aikin da Masari ke yi, jama'a ku lura ku gani, wallahi aiki ne duk na alheri waɗanda za su taimaki jama'a. Ba haka na ake aiki ba kawai kara zuba ba karkara. Duk mutane ya kamata su yi wannan su. Saboda haka ya kamata dan Allah mutane mu riƙa yi ma kanmu adalci da kan. Idan mutum ya yi aiki na alheri na ƙwarai, ka yi gaskiya, kar ka je ka tsallaka can ka ce an yi kaza ko an yi kaza ko dan ba jam'iyyar ka ba, ba ruwanka. Ai kai da yayi ya ce in bai taimake ka ba, ya taimake dan wanka ko dan dan uwanka ko babanka ko inda ka ko inda ka ba wanda bai tun da baka san iyaka wanda zai zo ya karatu a cikin makarantun nan da Salisu. Saboda ka ga wannan al'amari Allah kaɗai zai biya shi.
Na Federal Constituency, Alhaji Salisu Iro Isansi, da yake wakiltar jihar Katsina, ga irin abubuwan alherin da ya zo mana da su. Mun je mun buɗe, an yi laying foundation na primary sunkutukum wadda za a gina a Malali. Unguwar Malalin nan sabuwar unguwa ce, kuma population nasu ya kusa kai na miliyan 1, amma ba su da primary. A cikin abin nan ɗin Salisu Iro Isansi, wisdom da Allah ya bashi, ya ga cewa ya kamata a yi wannan firamare. To ga can an sa foundation, za a gina firamare su nan. Kuma muna makarantar makafi wadda aka fi sanin, wadda kowa fi sanin makarantar da wannan, cewa za a gina block of two classrooms a wannan makarantar da office. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ma ilimi. Kamar yadda na faɗi muku wancan bayanin da ne cewa mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari Dallatun a ƙasar Hausa, a wajen yawon kamfen ne, in an yi magana ɗaya ta biyu zai ce ilimi.
Wanda za a taimaka ma wa'annan 'yan uwa namu masu buƙata ta musamman. Kuma cikin ikon Allah gashi an kawo wannan aiki, an zo yanzu a haka muna ƙoƙarin ƙaddamar da shi, kuma muna fatar ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba, in Allah ya za a gama su shiga su gaba da karatunsu. Kuma ina godiya da recognition da na samu a cikin wannan makaranta na samun suna a kan wani a hostel nasu. Wannan abu ne wanda ya kamata ya alfahari da shi a matsayin ta na kuma mazaɓata sauran yan uwana. Wannan wuri gaskiya abin alfahari ne, kuma ina godiya, ina fatan saboda ƙarancin lokaci da wuraren da ya kamata mu je, ina gode Ubangiji Allah ya sa a tashi taron nan lafiya, kuma yi aikin nan lafiya, a gama lafiya. Allah sa wanda aka yi dan su abin ya amfane su. Kuma ina godiya ta musamman ga shugaban kasuwa Alhaji Albaba, shi ma da ke wannan wuri.
Ina fatan Allah ne da kowa gida lafiya. Allah ya sa taro ya tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ustaz ba zai ki mana ba.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Kuma ɓangare na addini Salisu mu yayi gaba.
Katsina Santaral daga Isansu mun ka tantance.
Kiwon lafiya dare rana Ustaz ba zai ki mana ba.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Education yana da intelligence, Salisu mu bai wasa.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Wani baya dare da rana malam ba zai ki mana ba.
Katsina Santaral daga Isansu mun ka tantance.
Ai da gare babu tambaya, mai digiri ba zai ki languci ba.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Mai Ƙur'ani har da izum 60.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, inda muka zabura muka je inda aka ƙaddamar da aikin shimfiɗa kwalta mai tsawon kilomita 1.5. Hanyar da ta taso daga Mobil zuwa shataletale na KSTA.
Rafin Daɗi roundabout, to shi ne wanda ya kuma 1.5 km, insha Allah ta'ala.
Hausa su kai masu Hausa, masu
Abin da muke nufi, ta haɗa ta kai kimanin kilomita 1.5 da wasu ɗaɗɗuka daga nan Mobil, wannan junction na Mobil.
Kowa da connection ina kama ciyaman kwashi Allah lafiya.
Shi ne kuma fara 00, ma'ana in ana
A ƙananan hukumomi irin su Sandamu da Malumfashi ake buƙatar yin wannan hanya, amma ba su samu ba sai wannan lokaci na gwamnatin Aminu Bello Masari. Haka ita ma wannan kwalta ta Rafin Daɗi, tun lokacin gwamnatin soja, sai yanzu Allah ya kawo mata gata daga ɓangaren Honorable Iro Isansi. Wannan abu mun gode ƙwarai da gaske. Babu lokaci, amma dai ayyukan alkhairi da gwamnatin jihar Katsina.
Ga kuma ciyaman na kasuwa shi ma dole mu amma kafin ce wani abu ba kaddamar da wani abu, ina gabatar da ban haƙuri da shi deputy gwamna ne kamata, shi ne kamata ya zo yana waje ko ba komi da ya kaɗan da gida ne ya kamata ya zo, amma saboda wasu ayyuka yanzu haka yana Kano, shi yasa ya umarce ni zo wakilce shi. Kuma bisa ga sunan Allah da sarki mai kowa mai komi da shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina kaddamar da wannan hanya wanda ta zama cewa ita ce hanyar arziki, hanyar walwala da hanyar jin daɗin jama'a na wannan unguwa da wannan mazaɓa da kuma jihar Katsina gaba gida. Bismillahir rahmanir rahim.
Bangare na addini Salisu mu yayi gaba.
Katsina Santaral daga Isansu mun ka tantance.
Kiwon lafiya dare rana Ustaz ba zai ki mana ba.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Education yana da intelligence, Salisu mu bai wasa.
Katsina Santaral Salisu Iro mun ka tantance.
Wani baya dare da rana malam ba zai ki mana ba.
Katsina Santaral daga Isansu mun ka tantance.
Ba a nan suka tsaya ba, su ma al'ummar Tudun Matawalle har da na filin Kanada za su ci gajiyar aikin hanya mai tsawon kilomita 1.2. Wato hanyar da ta taso daga IBB Way ta shigo ta bayan gidan man Ɗanmarna, ta ratsa filin Kanada, ta bi ta Tudun Matawalle, ta haɗu da babbar hanyar Shehu Musa 'Yar'aduwa Way, wato titin gidan Rodi.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina Santaral daga Isansu mun ka tantance.
Auraye ku je ku kama sana'a, shi ya fi burgewa. Ustazu Salisu shi baya biyan kuɗin ada.
Haske maganin duhu, Salisu Iro ɗan amana ne, Katsina
Mazauna Ƙofar Marusa da Ƙofar Durbi, albishirinku. Abin da kuka daɗe kuna nema, gashi Allah ya kawo. Haske maganin duhu, wato Honorable Salisu Iro Isansi. Za ya haskaka muku unguwanninku ta hanyar gwangwaje ku da sabon titi samɓal.
Ka tantance.
Ali sahabu na sanya su jinin Rasuli.
Da ta taso daga Ƙofar Marusa, Ta shiga sabuwar unguwar Ƙofar Marusa, ta bi ta 'Yan Malamai, ta bi ta ƙofar gidan Malam Niga, ta ratsa ta 'Yan Kanikawa, ta haɗu da babbar hanyar na Gwaggo Road. Turƙashi, duka ayyukan nan a rana ɗaya aka ƙaddamar da su. Dama an rigaye an gabatar da dubunsu a baya. Idan dama ta bamu, za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya. A madadin wanda ya shirya kuma shugaban shirin, Rabi'u M Yaro, ni da na gabatar, Amina Musa, nake cewa fi amanallah.